أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. نعم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، وهي تحية أهل الجنة، وهي أولها سلام وأوسطها رحمة وآخرها بركة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci ya ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin mu, annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara godiya ga Allah da ya ba mu ikon ganin wannan rana mai albarka, ba don komai ba sai don mu ci gaba da tunasar da juna. Muna addu'a abin da duk muka ji Allah ya ba mu ikon aiki da shi, duk abin da ya zama kuskure Allah ka yafe mana. Kamar yadda jiya mun gabatar da karatu ne akan abin da ya shafi matsala ta jinin haila da abin da ya shafi jinin ciwo. Abin da yake a gaba game da matsalolin jininmu shine abin da ya shafi hukunce-hukuncen da Allah ya ɗora akan mai jinin hailar da jinin haihuwa da sauransu. So kafin in je kai tsaye zuwa ga hukunce-hukuncen, ya kamata in yi magana akan abin da ya shafi jinin haihuwa kafin nan, tunda kusan hukunce-hukuncen duk sun tafi ne tare. Idan aka yi bayani akan abin da ya shafi jinin haihuwar, daga nan sai a koma sai a yi bayani akan hukunce-hukuncen su baki ɗaya. Kenan da jinin hailan da jinin haihuwan hukuncin su duk iri ɗaya ne, sai dai wani abin da ba a rasa ba da sukan iya zama bambanci. Da farko dai za mu yi magana akan abin da ake nufi da ma'anar shi kanshi jinin haihuwai. Jinin haihuwa kowa ya sani, haihuwa idan Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ka da samun ƙaruwa ta ɗa, za ka wayi gari ka samu ɗa ya fito, sai kuma wani jini ya iya biyowa bayan fitowar wannan ɗan, ko kuma bayan ɗan ya kafin ɗan ya fito sai jini ya ringa fita. Malam Ibn Usaimin rahmatullahi alai yake cewa annifas, idan aka ce nifasi, jinin haihuwa, ya ce damun yurkhihi rahim, Wani jini ne wanda mahaifa take tunkuɗo shi bi sababil wilada, saboda dalili na haihuwa. Yace imma ma'aha, ko dai ya zo tare da haihuwar, aw qablaha, ko kuma yana zuwa ne kafin haihuwar, aw bi yawmayn aw thalathatin, da kwana 2 ko kuma kwana 3, ma'a talqi, tare da ruwan naƙuda. Ma'ana shi jini na haihuwa jini ne wanda za a iya ganin shi. A saurara na jinin haihuwa jini ne wanda za a iya ganin shi in ma kafin haihuwar ta zo ko kuma bayan haihuwar. Ta ya za a yi kafin haihuwa jinin ki ya iya zama jinin haihuwa? Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa ma tarahu hina tashra'u fi talqi fa huwa nifasun. Dukkan abin da mace ta gani wanda yake haɗe da ruwan naƙuda kafin ta haihu, to wannan jinin da haɗe da ruwan nan da ya zama jinin haihuwa. Walam yuqayyidhu bi yawmayn aw thalathatin, amma bai ƙayyade shi da kwana 3 ko kwana 2 ba. Wa muraduhu talqun yaqubuhu wiladatun, ya ce abin da ake nufi da qalq shine mahaifa yana tahowa ne tare da haihuwa. Wa illa falaysa binifasin, amma in ba haka ba wannan ba jinin haihuwa ba ne. Yanzu idan Allah ya sa kina da ciki, cikin ki ya kai wata 9, maybe kina zuwa asibiti an yi miki scanning da sauransu, an ce EDD ki gashi nan lokaci kaza, kawai ke kin fara jin alamun naƙuda, kawai sai ki ringa ganin wannan jinin yana fita, wannan jinin yana fita. To daga wannan lokacin ba za ki ƙara sallah ba, ba za ki ƙara azumi ba da sauransu. Amma kuskure ne ga mata, mace ta ce tun ciki yana wata 9 tana ganin ruwa yana zuba, ruwa ne kawai yake zuba, wannan ruwan sai ta daina sallah. A wannan lokacin ki sani akwai salloli a kanki da ake binki. Dalili kuwa domin shi ruwa kaɗai baya hana yin sallah, baya hana yin ibada. Amma ganin jini kafin haihuwa kuma da sharaɗin lokacin haihuwa ki yayi, wannan shine yake tabbatar da cewar jinin nan jinin haihuwa ne. Misali zaki iya samun mace tana naƙuda, kuma ita tana da garantin cewar ba ta fitar da wannan jinin kwata-kwata, sai ɗan ruwan da yake nuna alamun na naƙuda, sai wannan matan ki samu ba za ta yi sallah ba. Ba kowace mace za ki samu a asibiti a labor room ko wani abu makamancin haka ta tashi ta yi sallah ba, alhalin ba abin da take fitarwa. Wata macen za ta iya zuwa asibiti ta yi kwana 2 ba ta haihu ba, ba ta fitar da wannan jinin, ba ta fitar da komai. Kawai sai kiga kuma tun da ta je asibitin nan har ta gama zamanta ba za ta yi sallah ba, a matsayin wai duk ta haihu ne. A to ta haihu mana, tunda inda kin san baki haihu ba ai kin san akwai sallah a kanki. Amma kawai shikenan daga nan wannan matan ba ta taɓa yin ƙoƙari ta yi sallah ba. To ki sani wannan sallolin ana bin ki, ko kuma in kin tuba kin nemi yafiyar Allah ya yafe miki. Amma barin sallah a karan kanki a lokacin da kaɗai ruwa ne yake fita kafin ki haihu, ko kuma babu ruwa babu komai, kawai kina jin ciwon naƙuda, ki sani wannan sallah akwai ta a kanki. Na ya kamata mu kula. Na ana samun waɗannan matsalolin da yawa da yawa da yawa. Kin ji ciwon naƙuda kawai ki mayar da shi haihuwa, shikenan ba za ki sallah ba. To da azumin wannan ranan da sallan wannan ranan duka, matuƙar ba wannan alamun jinin ya fito miki ba, matuƙar ba jinin nan ya fito miki ba, to ki sani wannan sallan da azumin nan dole ki akwai su a kanki. Ibn Taymiyyah ya ce, kamar yadda shi Ibn Usaimin ya ce dole haihuwan ta kasance alamun da zai iya sawa jini in ya fito ma mace ya kasance kafin haihuwa da kwana 2 ko 3. Amma shi Ibn Taymiyyah bai ƙayyade shi da kwana 2 ko 3 ba, ya ce matuƙar har akwai alamun haihuwa, zuwan ruwa da kuma zuwan ciwon haihuwa, kika ga jini, to wannan koda baya kafin sati 1 ne kika ringa ganin shi ki haihu, duka wannan ya zama hukuncin shi hukuncin jinin haihuwa ne. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya yau macen ta haihu. Da kika haihu kawai jini yana ta zuwa, yana ta zuwa. Mun sani hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam abinda ya bayyana mana shine jinin haihuwa yana zuwa ne kwana 40, ma'ana dukkan abin da za ki gani daga ran da kika haihu har zuwa kwana 40, wannan jinin jinin haihuwa ne.
Amma daga ran da ya haura kwana 40, ta iya yiwuwa ya zama jinin haihuwa, ta iya yiwuwa ya zama jinin ciwo, kuma zai iya zama jinin haila. To amma ta wani dalili za ki iya gane haka? To akwai dalilan da zai sa ki gane. Na farko dai, daga ran da mace ta haihu, Allah ya sa jini ya miki kwana 10, 15 ko 20 ya ɗauke. Bayan wasu 'yan kwanaki, kwana 2, 3, 4 ne ya ƙara dawowa. Wannan jinin da ya dawo miki duk jinin haihuwa ne, kuma hukuncin shi jinin haihuwa. Ashe mace za ta iya yin wanka kafin kwana 40 kenan. Saɓanin kusan a ce a da iyayenmu da kuma sauran a yanzu ɗin ma ƙarancin ilimi da har yanzu bai gama ratsa wani guraren ba, ana samu cewar mace idan ta samu ciki, idan ta haihu, ba za ta taɓa yin ibada ba ko da jini ya ɗauke mata sai ta yi kwana 40. Of course ana yin haka, garanti. To amma ya kamata a ce ke ki yi tunani a karan kanki, ta ya za a yi jini ya ɗauke, kuma jini ya ɗauke miki, kuma kin tabbatar ya ɗauke, kuma sannan yar uwa ki ce ba za ki wanka ki sallah ba? Idan ya ɗauke a cikin kwana 10 ko ranar suna kawai a je a tarar da mai jego na sallah. A ya aka mai jego take sallah? To jini ya ɗauke sai me? Shikenan sai ki albuki wankan ki, ki ci gaba da ibada. In ya dawo alhamdulillah, in bai dawo ba alhamdulillah, shikenan. Sa'an nan ba zai iya yiwuwa wani lokacin, kamar yadda jiya muka yi bayani akan abin da ya shafi sufura da kudura, ta iya yiwuwa a lokacin za ki samu yawan mata suna yawan magana akan wannan matsalar. Lokacin da kike tsakar jinin yana fitowa, lokacin da kika haihu, kin yi sati kila jini yana fitowa, jini sosai sosai, ran nan kawai sai kiga ya koma fatsi fatsi, ruwa ruwa, sai ki ji mata na cewa ai datti ne, ba jinin haihuwar ba ne. Sai su bar, sai su yi wanka su ci gaba da sallah, kuma sai su ta tambaya akan wayya kuma dai ina sallah amma dai har yanzu. To wannan dai dukkan shi shi ma jini ne, dukkan shi shi ma jini ne. In dai kina ganin shi kuma kin tabbatar yana zuwa ne a cikin wannan kwana 40 din, kina ganin shi yana zuwa da wannan farin da menene, ba za ki ce za ki wanka ba, za ki ci gaba da jiran shi, domin dukkan shi jinin haihuwa ne. Sa'annan idan Allah Maɗaukakin sarki ya baki sa'a jininki ya ɗauke kafin kwana 40, shikenan. In kuma bai ɗauke ba, kika yi kwana 40 yana ta zuba bai ɗauke ba, to a nan gurin shine malamai suka ce za ki tsaya. Kamar nan aka ce waqtalafa ulama, malamai sun yi saɓani, hallahu haddun fi aqallihi aw aktharihi, wai jinin haihuwa yana da mafi ƙarancin kwanaki koko yana da yawa, mafi yawa? Ashe saboda ai mun karanta an ce mafi yawan kwanakin jinin haihuwa kwana mai kwana 60 ne ko abinda muka ɗauka kenan. To shine aka ce malamai sun yi saɓani akan haka. Malamai da yawa suna ganin cewa jinin haihuwa kwana 60 ne galibin shi. Ku gane, ba wai an iyakance shi bane, a'a, ana ganin cewa galibin jinin haihuwan kwana 60 ne galibi. Wasu malaman kenan. Wasu malaman kam suna ganin ma daga kwana 40 ɗin nan, in dai ya wuce kwana 40, wannan jinin kawai ya tashi daga jinin haihuwa. To bari mu ji. Qala Shaykh Taqiyuddin fi risalatihi fi al-asma'i allati 'allaqa ash-shari'u al-ahkam biha. Taqiyuddin yake cewa a cikin littafin shi, yake cewa wan nifasu, shi fa jinin haihuwa, la hadda li aqallihi wa la li aktharihi, ba shi da mafi ƙarancin kwanaki kuma ba shi da mafi yawan kwanaki. Falau kuddira, yace da a ce za mu kaddara misali, anna imra'atin ra'atid dama, lallai mace tana ganin jini na haihuwa, akthara min 40, fiye da kwana 40, au 60 ko kwana 60, au 70 ko kwana 70, wan qata fa huwa nifasin, sannan ya yanke, yace to dukkan wannan jinin haihuwa ne. Misali a ce jinin zai zarce ma mace ya ta zuwa ya kwana 40, ya 50, ya 60, ya 70, in dai a tsari ne za a iya cewa to dukkan wannan jinin haihuwa ne, ba wani dalili da za a ce sai an yanke shi daga kwana kaza. Yace lakin in ittasala fa huwa damu fasadin, yace sai dai idan ya zarce to sai a sanya mishi hukuncin jinin ciwo. Wa hina idin, yace a wannan lokacin fal haddu 40, to iyakancewar jinin kwana 40, fa innahu muntaha al-ghalib ja'at bihi al-athar, domin hakan shine mafi rinjayen malamai suka tafi, kuma akan haka hujjoji daga hadisai suka zo. Ashe idan kin fahimci karatun, idan har jinin yana zarce miki, ya ɗauki kwanaki bai ɗauke ba, ya ɗauki Bayan kin haihu kwana 40, 50, 60, 70, kin fahimci jini na miki haka, to daga yau kina ganin 40 ta yi, kawai ki yanke wannan jinin. Kar ki ƙara zama cewa har kwana 70 ba kya sallah, duk jinin haihuwa ne. Kawai daga kwana 40 ki dinga yanke shi. Ya ce sauran kwanakin kuma kawai ya zama jinin ciwo, sai ki nemi magani. Amma idan ya kasance jinin ya yi miki kwana 40 misali ya ɗauke, sai Ibn Usaimin ya ce wa ala hadha fa idza zada damuha ala 40, idan jininta ya ƙaru akan kwana 40, wa kana laha adatun, kuma alhalin ta kasance tana da al'ada bin qita'ihi, na yankewar shi. Misali, mace ce wadda ba haihuwa farko ta yi ba, haihuwa ta biyu ba, to da kika haihun kawai sai ya kasance jinin kin saba, kun san shi jini yana da wannan galibi in kin saba kwana 20 yake miki ya ɗauke, in kin haihu za ki ga ko da zai ƙara bai wuce ya kai 22 ba ko da uku ko ya ɗan sauko. Ga idan kin saba ya kin yi 40, za ki ga haka kike yi. Ibn Uthaymeen ya ce to idan mace tana da wannan sanin a karan kanta, ya ce to ya ce ba da an zaharat fihi amaratul qurbil inqiba, sai ta fara ganin alamun kai jinin nan ya kusa ɗaukewa, ya kusa ɗaukewa, gashi kuma har ya wuce kwana 40. Ya ce in tazarat hatta tanqati'a, to ta tsaya, ta tsaya, ta ci gaba da kallon wannan jinin, tana sauraron shi har sai ya yanke. Wa illa, in ko ta ga bai da alamun yankewa, ya wuce kwana 40 bai da alamun yankewa, ya ce in irtasalat inda tamamil 40, to kawai mace ta yi wanka tun lokacin da kwana 40 ɗinta ya cika. Ashe galibi dai kwana 40 ɗin shine abin da ya fi zama mafi rinjaye a gurin malamai na jinin haihuwa. Ya ce li'annahu ghalib, domin shine abin da ya fi rinjaye, illa an yusadifa zamana haibiha, sai dai idan kuma ya dace da lokacin zuwan jinin hailarta, fatajlisa, sai ta zauna hatta yantahi zamanin haid, har sai lokacin hailarta ya wuce. Mu kenan idan jinin haihuwa bayan shi ashe zai iya koma miki jinin haila kamar yadda na gaya mana. To jinin haihuwa, Ibn Usaimin ya ce idan kin ga alamun ya kusa ɗaukewa, to shikenan sai ki jira ya ɗauke. In ko kika ga bai da alamun ɗaukewa, idan yana ya zo daidai da lokacin jinin hailaki ne, to hukuncin wannan na baya kin yanke shi jinin haihuwa ne, na yanzu kuma jinin haila ne. Na haka sai ki bashi hukuncin jinin haila. Ya ce fa idan qaba ba'da zalika, idan ya yanke bayan haka, fa yanbaghi an yakuna kal 'adati laha fata'malu bihasbi fi fil mustaqbal. To ya kasance kenan al'ada ta dawo lafiya lawai, ta mai irin hukuncin da take ma al'adar ta jinin hailarta na baya. Yace wa in istamarra fa hiya mustahaba, amma idan ta ga ya zarce ya ci gaba da zuwa, to wannan jinin da ya ci gaba da zuwa jinin ciwo ne. Kuma mun riga mun ji hukuncin jinin ciwo a karatunmu na baya. To ashe ba daidai ne ba mace ta zauna ta yi ta zama bayan ta haihu, ta yi ta zama ta ce ba za ta yi abin nan ba, ba za ta yi wanka ba, ba za ta ci gaba da ibada ba kwana 40, 50, 60, 70, wata har ta ce miki ta kusa 100, duk a cikin jinin haihuwa take. Haba yar uwa, ke kanki ma zama ai ya ishe ki, ke kanki za ki so ki yi ibada. Yace tarju ila akamil mustahabati sabiq, to ta koma cikin hukunce hukuncen jinin ciwo wanda ya gabata. Yace mala ya ce walau qawrat bin qiba'i dami anha fa hiya tahirun walau qabla al-arba'in. Da a ce mace za ta yi wanka jini ya yanke mata kafin kwana 40, fatagtasilu wa tusalli, za ta yi wanka kuma ta yi sallah, wa tasumu kuma ta yi azumi, wa yujami'uha zawjuha, kuma mijinta zai iya tarawa da ita. Ba sharaɗi ne da a ce dole dole sai kin yi 40 ba kafin nan mai gida zai iya kusantar mace. A'a, ko da ba ta yi ba, matuƙar jinin ya ɗauke, Ibn Usaimin ya ce za ta iya yi. Illa ay yakuna inqita'u aqalla min yawmin fala hukuma lahu, sai dai idan yankewar jinin ƙasa da yini ɗaya ne, wannan ba shi da hukunci. Qala fil Mughni, Ibn Qudama ya faɗi wannan a cikin littafin shi Al Mughni. Kenan idan jinin ranar da kika haihu ya zo, a ranar kina haihuwa sai ya ɗauke a ranar, to wannan ranar ba za ki wanka ba, saboda duk jinin da ya ɗauke yini ɗaya, wannan jinin ba shi da hukunci. To sai ki jira, kenan zai dawo. Ya haka kada ki ce yau na haihu, yau jinin ya ɗauke, kuma a dawo a tadda mai jego akan dadduma, kuma alhalin yanzu ta haihu. To wannan kuma addini bai bashi wa hukunci ba. Ana son ki jira domin an tabbatar da in Allah da wannan jinin zai dawo. Sa'annan magana ta uku akan hukuncin jinin haihuwa shine matsala ta ɓari.
Mas'ala ta ɓarin ciki. Yayin da mace Allah Maɗaukakin Sarki ya jarrabe ta da ɓarin ciki, wannan cikin, hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da lokacin da aka iya ɗauka kafin a gama halittar ciki a cikin cikin mahaifa, kafin a halicci ɗa har ya zama cikakken ɗa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, lallai mutum ana tattara halittar shi ne a cikin cikin mahaifiyar shi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mithlu dhalik, thumma yakunu mudghatan mithlu dhalik. Yace ana halittar ɗa a cikin cikin mahaifiyar shi ne cikin kwana 40 yana ɗigon maniyyi, a wani kwana 40 ɗin yana gudan jini, a wani kwana 40 ɗin kuma yana tsoka. To a ƙarƙashin wannan hadisin, dogaro da wannan hadisin, sai Ibn Usaimin ya ce mana wala yathbutu nifas, jinin haihuwa baya tabbatuwa illa idza wada'at ma tabayyana fihi khalqul insan, sai dai idan barinki akwai halittar ɗan adam a cikin wannan barin. Falan wada'at siqban saghiratan, da a ce ciki ɗan kaɗan zai ɓare cikin wata ɗaya ko wata 2, lam tabayyan fihi khalqu insan, wannan cikin babu halittar ɗan adam a cikin shi, falaysa damu adamun nifas, wannan jinin ba jinin haihuwa ba ne. Ashe idan mace ta yi ɓarin wata ɗaya ko wata ɗaya da rabi ko wata 2, jinin cikin da bai kai kwana 80 ba, wannan cikin ba za ta daina mai sallah ba, wannan ɓarin ba ta daina mai sallah ba, ta daina mai azumi ba, ko da tana zubar jini, wannan jinin nata hukuncin shi hukuncin jinin ciwo ne. A riƙe wannan, a sanya wannan a cikin zuciya. Idan har cikinki ya ɓare, cikinki ya ɓare bai wuce wata ɗaya ba ko wata 2, kwanakin cikinki ba su haura kwana 80 ba, wannan cikin ba a daina yi mishi sallah, wannan ɓarin ba a daina mai sallah. Illa iyaka ki je ki nemi magani ki sha, ki ci gaba da ibadarki har jinin ki ya ɗauke, wannan ki sha magani. Amma dai ba za ki ɓarin ƙasa da kwana 80 ba kuma ki zo ki ce wannan ɓarin ya riga ya zama jinin haihuwa. Wannan ɓarin ba sunan shi jinin haihuwa ba, sunan shi jinin ciwo. Domin duk macen da ta yi ɓari na wata 2 ko wata 1 ko sati 2 ko sati 3, ita ma ta san jini kaɗai ta ɓarar. Ko za ki ga tsoka a ciki? Za ki ga halittar ɗan adam a ciki? Babu. To idan har baki ga gudan tsoka a ciki ba, baki ga alamun halittar ɗan adam ba, to wannan ɓarin ba sunan shi ɓarin jinin haihuwa ba, sunan shi ɓarin jinin ciwo. Kin ɓarar da jini ne kaɗai. Don haka wannan ko ita ce maganganun da malamai suka kafa hujja a kan shi, kuma sun kafa hujja a kan shi ne dogaro da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar yadda ya gabata. Don haka ya ce wa aqallu muddatin tabayyana fihi khalqu insan, mafi ƙarancin kwanakin da halittar ɗan adam take bayyana a cikin cikin mahaifiya shine 80 yawman, kwana 80. Manibtida'il hamli, daga lokacin da ciki ya fara, wa ghalibuha 90 yawman, mafi rinjaye shine kwana 90. Ashe kenan barin ciki na wata 3, wannan shine barin da yake iya zama barin cikin haihuwa. Don haka yana da kyau mu kula sosai, mu gane wannan a matsayin hukunce-hukuncen da Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye mu a nan gaba. Sai dai idan Allah ya sanya kin aikata haka bisa kuskure ko bisa rashin sani, a lokacin ilimi bai ratsa ki ba, a lokacin baki san haka ba, kin yi bari irin haka kin samu matsala, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya amsa, ya ce rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, ko ya Ubangiji,
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Allah Maɗaukakin Sarki, kada ka kama mu da laifi idan mun manta ko kuma mun yi kuskure. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya tabbatar mana da cewar ba zai kama mu da laifin kuskure ba ko kuma rashin sani, amma da sharaɗi ‘yar uwa, kamar yanzu ba gashi ba yau mun haɗa irin nan majalisin an tattauna kin ji, to wata rana za ki wayi gari ana yin makamancin haka ki ce ba za ki ba. To idan wannan abin ya ƙi, kika ƙi zuwa, kika ƙi fahimta, kika ƙi zuwa ki je ki ji haƙƙin addinin ki a kanki, to Allah ba zai miki uzuri da wannan ba. Malaman shari'a suka ce wal khata'u wan nisyan wal ikrahu asquhu ma'buduna Rahman.
Da abin da kai bisa kuskure, da abin da kai bisa rashin sani, da abin da aka tilasta ka kai shi, ya ce to Allah mu mai rahama, mai jin kai, mai tausayin bayi ya sarayar da shi, ba zai kama ka da wannan laifin ba. Ashe yau ke da kika fahimta, kika gane wannan kuskuren, yau abin da ya rage miki shine sai ki ci gaba da ki istighfari, sai ki gyara gaba. Allah shi kyauta. Da haka daga cikin abin da za mu yi magana a gaba shine abun da ya shafi hukunce-hukunce na jinin ciwo, jinin haila kai gaba ɗaya, da abin da ya shafi hukuncin shi kanshi jinin haihuwar. Kamar yadda muka ce, hukunce-hukunce ne wanda suna tafiya ne duka a tare, da hukuncin jinin haihuwar da hukuncin jinin haila da hailan, sai dai ɗan bambanci kaɗan da ba za a rasa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya haila ta zamanto ƙaddara a kanmu, kuma ta zamanto wani irin dalili wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna da naqisatul aqal wad din, ƙarancin hankali da kuma ƙarancin addini, tawaya ta hankali da kuma tawaya na addini. Ya aka yi muka samu tawaya na addini? Shine Ramadan ma ba za ki yi shi duka ba, sai kin sha. Sallah ba za ki yi ta cikakkiya ba, sai kin rage wata. To kin ga shi kam namiji fa zai azumin shi cikakke kuma zai yi sallah shi cikakka. To wannan na ɗaya daga cikin dalilin da yasa Allah ya fifita maza, ya ƙarfafa su a kanmu, domin su addinin su ya cika, mu kam addinin mu yana da rauni. Daga cikin hukunce-hukuncen da Allah Maɗaukakin sarki ya zuba a cikin mace wadda ta tsinci kanta tana jinin haila shine haramcin sallah, kuma ba za ta rama ba. Idan kina da jinin haila ya kama ki ko jinin haihuwa ya kama ki, daga wannan lokacin dukkan sallar da za ki riska ba za ki rama ta ba. Haka ne? Ko da ta same ki, kin an yi azahar, la'asar, kin yi kwana 5 kina zubar jini, wannan jinin ba za ki rama wannan sallar ba. Allah Maɗaukakin sarki, wata rana ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta tambayi na Aisha radiyallahu anha, ta ce: ma balul ha'id taqdi as-sawm wa la taqdi as-siyam? Wa menene ya sanya mai haila take rama azumi amma ba ta rama sallah? Ta ce: a haruriyyati anti? Shin ke ba haruriya ce? Ta ce: a alastu bi haruriya, ni ba ba haruriya ba ce, walakin ni as'al, sai dai ina tambaya ne. Sai ta ce: kana yusibuna zalika, hakan ya kasance yana samun mu ne, fa nu'maru bi qada'i sawm wala nu'maru bi qada'i salah. Sai aka mana umarni da murama azumi amma ba a ce murama sallah ba. Da yake Allah gwanin hikima ne, Allah Maɗaukakin sarki ya san halittar mu. Yanzu da Allah ya sa a rama sallah, ai ba ma kowa ta rama ta yadda za ta amsu ba. To an biyo ki sallar sati ɗaya, azahar, la'asar, magariba, isha'i, asuba, to bari mu ga ya za a yi ta. Jero ta za a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, sai kin gama ta kwana 5 ɗin. A'a, idan kika yi ta ne yau, gobe ki ƙara ki huta, ya za ki yi ta? To wata ma dai Allah dai shi kyauta, ba kowa ma dai zai ramun ba. To da yake shi Allah Maɗaukakin sarki ya san yanayin yadda ya tsara halittar mu, ya san raunin mu, sai ya cire mana sallah a cikin abin da za mu rama. Amma azumi fa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi mu rama, domin shi azumi za ki ramo shi ne cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, a hankali a hankali za ki rama shi. Dan haka Allah Maɗaukakin sarki ya cire mana sallah a matsayin abin da za mu rama. Amma sai dai kuma akwai lokacin da sallah tana hawa kanka amma kuma ka kira mata. Ta yaya? Ya ce mace ce, ya ce fa yahrumu ala al-ha'id as-salatu farduha wa nafluha wa la tasihu minha, wa kadhalika la tajibu alaiha as-salatu illa ma tudriku min waqtiha miqdara rak'atin kamila, fatajibu alaiha as-salatu hina idhin sawa'un adrakat dhalika min awwal al-waqt aw min akhirih. Yace mace ce ta samu lokaci, misali yanzu kina ta zaune, kina ta zaune, baki sallan azahar ba, kawai kina zaune ƙarfe 1 ta yi ko 1 saura minti 10, kawai kina duba kin tabbatar da cewa rana ta riga ta karkace, ta kai lokacin da za a yi sallan azahar. Kawai sai kika ji, sai kika ce bari ki ɗauki buta da sauri ma, tun ma kafin ma kila masallacin ku su kira sallah, sai kika ɗauki buta kika tafi masallaci, ai bayi. Kina zuwa sai kika ga jini ya fito. Kai, to shikenan, jinin nan ya fito. Kin ga a wannan lokacin kada ki ce wake sallar ƙarfe 2 kike yi, yar uwa, wallahi sallar azahar na nan kanki. Ki ce wake sallar ƙarfe 2 kike yi, ayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana lokacin sallah.
Lokacin sallan azahar daga lokacin da rana ta karkace daga wannan tsananin tsayuwan da ta yi a tsakiya, ta yi zafi, daga lokacin da ta yi ta karkace daga wannan lokacin, lokacin sallan azahar ya fara. Wannan kuma lokacin yana farawa ne tun daga 1 saura. Don haka ko sallan ƙarfe 2 kike yi ko ta ƙarfe 3, dole wannan azahar ɗin tana kanki. Duk da kika yi wanka sai kin rama ta. A fahimci karatun. Idan kin riski lokaci, lokacin da zai iya isar ki ki raka'a ɗaya cikakkiya, sannan jini ya zo miki, za ki iya yin alwala ki raka'a ɗaya cikakkiya, sannan jini ya zo miki, to wannan sallan ko da kin gama jini, wannan sallan sai kin rama ta. Yace imra'atun habat qabla ghurubi shamsi, mace ce sai haila ta kama ta kafin rana ta faɗi, bi miqdari raka'atin, kafin gwargwadon raka'a guda ɗaya, fa yajibu alaiha idza tahurat, wajibi ne akan wannan macen in ta samu tsarki, qada'u salatil maghribi, ta rama wannan sallan magaribai, li'annaha adrakat min waqtiha, domin lalle ita ta riska a cikin lokacinta, qadra raka'atin qabla an tahida, gwargwadon raka'a ɗaya kafin ta haila ta kama ta. Dan haka dole sai kin yi, dole sai kin yi wannan sallar. Sai ya ce wa misali zalika min akhirihi, misalin haka a ƙarshen shi, imra'atun tahurat min al-haidi, mace ce sai ta yi tsarki daga jinin haila qabla tulu'i shamsi, kafin rana ta fito. Misali kafin bayan sallan asuba kenan, kafin rana ta keto. An riga an yi a sallan asuba amma rana bata fito ba, kila wajen ƙarfe 6 haka da ɗan wani abu. Sai ya ce fa yajibu alaiha idza tatahharat qada'u salatil fajr, to wajibi ne akan wannan macen idan ta samu tsarki ta rama sallan asuba, li'annaha adrakat min waqtiha juz'an yattasi'u li raka'atin, domin ita ta riska a cikin lokacin ta gwargwadon yayin da za ta iya yin raka'a ɗaya cikakkiya. Baki sallan asuba ba, kina ta shiririta, kina ta shiririta, ko kuma kila ma baccin ki kike yi, kin kasa tashi ki sallan asuba. Kawai kwatsam sanda kika ga dama, kina ganin kai rana fa ta kusa fitowa, kina ganin ta kusa fitowa, kawai sai kika tashi, sai kika tafi bayi ki je ki yi tsarki ki alwala, sai kika ga jini. To a wannan lokacin ko da a ce bai wuce saura minti 5 ko minti 3 rana ta keto ba, kin ga lokacin asuba ya fita kenan. To dole sai kin rama wannan sallan asubar idan kika samu tsarki. Don haka ya ce domin ita ta riski lokacin da zai ishe ta ta yi raka'a ɗaya cikakkiya. Ya ce amma idan mace ta riski lokacin da ba zai ishe ta ta yi raka'a ɗaya cikakkiya ba, misali lokaci na shiga na sallan azahar, yana shiga bai wuce sekon 1 ba ko sekon 2 ko minti 2, yana shiga kawai sai jini ya zo miki. Ya shiga kenan kawai sai kika ga jini, to wannan lokacin ba za ki rama sallan azahar ba, matuƙar lokacin ba zai ishe ki ki raka'a ɗaya cikakkiya ba. Ba fa sanda kika gama shiriri take ake magana ba, sanda kika gama abubuwan, kika gama kallon ki, kika gama dandanna wayar ki ba, a'a, lokacin da Allah ya sanya ma sallan a matsayin lokacin sallan zaki duba in dai har yana shiga. Dan dama ba dan ma ƙarancin wani lokacin kulawa da addini da yake damun mu ba, idan har mace mai kula ne da addini ta san lokacin jininta yayi, to dukkan komai na ibada za ta zama tana taka tsantsan saboda kar ta shiga gonar Allah. Za ta ci gaba da taka tsantsan ne. Lokacin sallah tana nan tana bi daki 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 daki, bi lokaci bayan lokaci. Jinin ma idan tana sa ran cewa jinin nan ya kusa ɗaukewa, ya kusa ɗaukewa, shi ma ba ta sa shiririta ba. Lokaci bayan lokaci za ta je ta duba, ta je ta duba, ta je ta duba, saboda me? Kada ta zo kuma sallah ta shigan mata kuma ta kubuce mata ba tare da ta sani ba. Ashe wauta ne ga mace ta tabbatar da cewa lokacin yankewar jininta ya kusa, amma tun safe ba za ta je ta dinga dubawa ba har ai azhar, ai la'asar, a magariba, sai can ta je ta duba, sannan ta ce, "Oh, ashe jinin nan ma ya ɗauke, ni ban sani ba," ya zama niki. Daga kuma wannan lokacin shikenan wannan matar sai ta zauna ba, shikenan ba ruwanta. Wannan sallolin ta sani tun azahar ya ɗauke, a tun la'asar ya ɗauke, sai da magariba ya ɗauke, bata sani ba. Kin ga kenan zaki zauna da ka, zaki zauna cikin zama na wauta, sai kin je kuma Ubangiji sai kuma ya bijiro miki da dukkan abin da kika aikata. Da haka ana son mace ki zama mai taka tsantsan da tsantseni gurin kulawa da addini. Da haka abu na gaba shine da za mu yi magana akan shi shine halaccin yin zikiri da kuma karatun Alƙur'ani. Ya halatta mace idan tana cikin yanayi na jini ta yi zikirin, ta yi irin su subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kuma ya halatta mace ta karanta Alƙur'ani.
Domin na san wannan wata irin fatawa ce wadda ta riga ta ratsa jinin mu tintintintini. Ki ga mace wai wata kuma ma ba ma ta ɗauki alƙur'anin ba, sai ta ce bari ta ɗauki wai hizib 2, ko kuma wai imagine abin baƙin ciki da takaici, sai ta yage fefa ɗaya a cikin alƙur'ani, wai saboda ai an ce dole in alƙur'ani ya ragu shine zaka iya ɗauka. Wata kuma sai ta ce bari ta ɗauki mai fassara. Don Allah in tambaye ku, me ya bambanta alƙur'ani aya ɗaya, faɗin kalma ar-Rahman ko faɗin kalma Allah, da hizib 60 ko suratul Baqara cikakkiya, me ya bambanta ta? In kika wulaƙanta kalmar Allah ɗaya, kika girmama abin nan hizib 60, wallahi wulaƙantar da kalmar Allah nan ta lalata hizib 60 ɗin da kika girmama. Don haka ki sani ba haramta miki ambatan Allah ba idan kina yin jini. To idan ma kin ce ba za ki ambaci Allah ba, shikenan kin saki kwana 7 zaune babu abin da kike yi. Ba ke ba sallah ba, ke ba azumi ba, ke ba tasbihi ba, ke ba tahmidi ba, ke ba tahlili ba, ke ba karatun alqur'ani ba, kawai sai ki zauna a haka. Don haka mu sani wannan fatawar ta cewa mace ba ta karanta alqur'ani ba, hadisin da ya zo da shi hadisi ne mai rauni, kuma malaman mustalahul hadith, malaman masana ilimin hadisi sun raunata wannan hadisin. Don haka wajibi ne mace za ta karanta alqur'ani, kuma a daina yaga takardar alƙur'ani, a daina yage fefar alƙur'ani. Don ki sani wallahi Allah ba zai bar ki ba. A daina yage fefar alƙur'ani da sunan wai ba za ki ɗauki cikakke ba. To me kika yi kenan? Kin yage fefa ɗaya, kin ɗauki hizib 59, 59 da fefa huɗu kuma, to menene amfani? Sai ki gaya mun menene bambanci don Allah, ke a karan kanki me bambanci? Kalmar Allah cikakkiya ce, duk kalmar da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa dukkan ta ta isa a tsare ta, kowace ce. Da haka ke hannunki ba shi ke haila ba, ko shi ke yi? Da haka hannunki ba shi ke haila ba, bakinki ba shi ke haila ba. Da haka za ki ɗauki alƙur'ani kuma za ki karanta alƙur'ani kamar yadda Ibn Taymiyya, Allah ya mashi rahama, ya ce fa inna qawlahu, lalle faɗarsa cewa la taqra'u al-ha'iz wala al-junub shay'an min al-Qur'an hadithun da'ifun. Hadisin da ya ce mai haila ko mai janaba ba za ta karanta komai daga cikin alqur'ani ba, wannan hadisin mai rauni ne, bittifaqi ahli al-ma'rifati bil hadith, da ittifaqin malamai ma'abota sanin hadisi. Yace wa qad kana an-nisa'u yahidna fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, su fa mata sun kasance da yawa suna yin haila lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Falau kanat al-qira'atu muharramatun alaihinna kas-salah, da a ce karatun alqur'ani haramun ne a kare su kamar yadda sallah take haramun, la kana hadha mimma bayyanahu an-nabi sallallahu alaihi wa sallam li ummatihi, ai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana haka ga al'ummar shi. Wa ta'lamu ummahatul mu'minin, da kuma iyayen mu mu'minai matan manzo sallallahu alaihi wasallam, ai da sun ilmantar da mu hakan. Yace wa kana zalika mimma yaqulunahu fin nas, amma hakan yana daga cikin abubuwan da ake yawan faɗa a cikin mutane. Falamma lam yanqul ahadun anin nabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba a samu wani mutum ɗaya da ya cirato wannan daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba, fi zalika nahyan lam yajuz an tuj'al haraman. Yace dan haka haramun ne ka sanya hakan ya zamanto haramun, babu kyau ka ce wai haramun ne karanta alqur'ani. Duk wanda ya ce miki haramun ne ba shi da hujja. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, haka za ka ce.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Sai a ce ka kawo hujjarka in ka kasance kana da gaskiya, gaya mana hujja daga alqur'ani, daga hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba ni da shi, kawai dai an ce mace mai haila kada ta karanta alqur'ani ne, kada ta karanta tunda dai jini take kaza kaza kaza. Sai ce ba ki da hujja, ni ga hujjata daga alqur'ani, daga hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, ga hujjata daga maganganun malamai magabata na ƙwarai. Dan haka kai baka da hujja, bashaka. Babu dalilin da zai sa in ci gaba da zama bana yin karatun alqur'ani. Dan haka a kula, in mace na haila, dan Allah wannan lokacin kar ki zama cikin lalaci, cikin rashin samun natsuwa, ki zama cikin cikakken addinin ki, ki yawaita istighfari, ki yawaita hailala da tasbihi, ki yawaita karatun alqur'ani, domin bai yiwu a ce ke baki sallah ba, ke kuma baki sauran ibadu ba a lokacin. Shi yasa shedanu da yawa sukan yawaita shiga, Sukan yawaita shiga jikin mata a wannan lokacin, saboda kin zauna ke baki sallah, baki azumi, kuma sannan tasbihi da hamidi, kuma karatun Alkur'ani ma ba za ki ba. Ki sati baki ambaci Allah ba, ki sati baki karanta littafin Allah ba. Haba yar uwa, me kika zauna yi? Wata shiriri ta ce take gabanki? Menene a gabanki game da duniyar? Da haka ki sani za ki karanta Alkur'ani kuma za ki ambaci Allah. Wallahu ta'ala alamu bisawab. Allah ya datar da mu da daidai. Sannan abu na uku shine halaccin fita sallar idi ga mace mai haila. Idan mace tana yin jinin haila, ya halatta ta fita masallacin idi, amma ba wai cikin masallacin za ta je ba. Amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, gashi nan muna fuskantar sallah, kar wai kina da kumu da burin Allah ya baki sa'a ki je sallan idi, kawai sai Allah ya sa ana gobe sallah sai jini ya zo miki ko ranar sallah, sai ki kama damuwa, tashin hankali, yanzu ni ba ni da wannan ladan, ba ni da ita. Wallahi yar uwa, kina da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce litukhrijul awatik, ya ce mata waɗanda suke masu yin haila su fita, mata waɗanda ba sa yin haila su fita, wa zawatil quduri wal huyyad, ya ce wa fihi ya'tadilu al huyyad al musalla, ya ce da mace wadda ba ta yin haila kwata-kwata, da wadda kuma ba ta cikin kwanakin yin hailarta, da kuma mace wadda ma bata fara yin hailar ba, da wadda take cikin tsilin ɗin jinin hailarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta fita, yani ila salatul eid, ma'ana ta fita zuwa wajen yin sallan idi, ta fita. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Amma wa fihi ya'tadilu huyyabul musalla, sai dai mai haila ta bar filin da ake yin sallah. A wannan ne nake ƙara jan hankali. Alhamdulillah, muna da 'yan agaji a nan kusa. Dan Allah a jawo hankalin musamman wasu daga cikin 'yan agaji, dan wannan idin da ya wuce, na tabbata dai in dai mace na sallah ba ta yadda a yi sallah a batta ba. Ko ban sani ba ko su suna da wani tsari ne na cewar ko da zaki sallah, amma kar ki tsaya ki ci gaba da kula da mutane. Na samu daga cikin masu 'yan agaji wasu suna ta ratsawa tsakankanin masu sallah, kuma sallah ake amma kuma su ba sa yi. Abinda na fahimta shine, ni dai a sani na, ban sani ba, ba za na musu hukunci da abinda kila ba haka ba ne. Ni ya tsammani na ko ba sa sallah ne, dan in kina sallah ai zaki je ayi da ki. To kuma sai kina ganin suna ratsa tsakanin masu sallah, suna ƙara daidaita mutane haka, kuma har aka idar da sallar a haka. Ko ban sani ba wasu ko in an gama za a ja musu wata jam'in ne. To a yana da kyau a sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi duk mai haila ta bar inda ake yin sallah, kar ki shiga kina ratsa tsakankanin mutane ana sallah, a koma gefe. Idan kika koma gefe, dukkan ladan da masu sallah suka samu, ko da kina jinin haila za ki same ta. Amma ba daidai ba ne ba a ringa shiga tsakankanin masu sallah kuma ke kin san ba sallah zaki ba, hakan kuskure ne. Da haka yana da kyau a ce ko da yaushe ilimi ya ringa kusantowa a gare mu, harka da hankali ce sa ma Allah madaukakin sarki ya sanya miki ƙwaƙwalwa da tunani, saboda ke in aka faɗa miki gaskiya zaki iya binta. Da haka idan kina jinin haila ba haramun ba ne ba ki fita. Ki fita a wannan ranan ki je domin ki samu mai wal yashhadna alkhair. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku halarci alkhairi wa da'watal muslimin, da kuma addu'ar musulmai da addu'ar mala'iku, ki je ku riske su a wannan ranan. Da haka kowa da kowa zai iya yin fita, zai iya fita. Da haka abu na uku da aka huɗu da Allah madaukakin sarki ya sanya shi a matsayin hukunci ga mai jinin haila ko haihuwa shine haramcin azumi. Amma shi azumi dole ne a rama shi, amma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa Allah madaukakin sarki ya saukar da yin azumi a gare mu a wannan lokacin. Aka ce fa yahrumu alal haidi siyam farduhu wa nafruhu, an haramta ma mai yin haila yin azumi na farilla ko na nafila, wala yasihu minha, amma kuma bai inganta ba daga gare ta. Lakin yajibu alaiha qada'ul fard minhu li hadith Aisha radiyallahu anha kana yusibuna dhalika ta'ni al-hayd fa nu'maru bi qada'i as-sawm wa la nu'maru bi qada'i as-siyam. Sai dai dole ne ta rama azumin ta na farilla kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha ta faɗa a hadisin ta cewa an mana umarni da murama azumi amma ba a ce murama sallah ba. Dukkan malamai sun yi ittifaki akan ingancin wannan hadisin. Aka ce wa idza habat wa hiya sa'imatun batala siyamuha walau kana dhalika qabila al-ghurubi bi lahzatin. Da a ce mace haila ta kama ta tana azumi, gab da rana ta faɗi, bai wuce saura sekon ɗaya rana ta faɗi ba, wannan azumin ya karye yar uwa, haƙura ya karye. Sai Allah ya sa gab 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 ƙarfe 6:30 da minti 3 ko da minti 4 kawai sai ki ji kwatsam shikenan. Gashi kuma kin fara shi tun safe, tun asuba, tun assalatu kika ɗauka, tun ƙarfe 4, shikenan wannan azumin na ranar baki da shi, sai dai a yi haƙuri. Zalika amrullahi anzalahu ilaikum wa man yattaqillaha ko
ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Shi wannan al'amari ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi zuwa gare ku. Mu imani da Allah akan haka, kuma Allah bai yi hakan dan ya cutar da mu ba. Allah Maɗaukakin sarki ce duk wanda ya ji tsoron Allah, ya yi biyayya ga Allah, ya yi ɗa'a ga Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta mishi kurakuran shi kuma zai girmama mishi ladan shi. Na haka ki yi haƙuri idan kin ga azumin ki ya karye, dan Allah uwa kar ki ce ai lokacin shan ruwa yayi. Dan Allah, dan Allah ki yi haƙuri ki rama wannan azumin. Ki yi haƙuri, dan in ma baki rama shi ba, akwai ranar da wallahi za a bijiro miki shi, kuma ranar da dukiya ko 'ya'ya ba za ta amfane ki ba. Sai mai wannan nagartar da kika je da ita.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Rana ce wadda dukiya ko 'ya'ya ba za ta taɓa yin aiki ba sai dai wanda ya je ma Allah da zuciya lafiyayya. Kika je ma Allah da ƴantacciyar zuciya, kin yi biyayya ga Allah, don haka ki sani duk abin da kika mallaka, duk wani abu da kike takama da shi a wannan ranar ba zai cece ki ba. Wannan kuskuren Allah zai bijiro miki da shi. Don haka ki yi haƙuri, karki ya ce amma idza asahhat binti qalil haid qabla ghurubi lakin lam yakhruj illa ba'da al-ghurubi fa inna sawmaha tamun wa la yubtilu 'ala al-qawl as-sahih. Yace amma da a ce mace za ta ji alama, misali galibi mata mukan ɗan ji sign na fitowar jinin, kamar ciwon mara, kamar sauran matsaltsalu da Allah jarabce ki da shi, sai kika ji wannan matsalan alamun cewa jinin ya kusa fitowa, sai dai garanti ke kin san jinin bai fito ba kafin ranar ta faɗi, har zuwa rana ta faɗi, shikenan azumin ki ya cika. Sai da ranar tana faɗuwa kafin nan kawai sai azumin ki ya, sannan azumin ki kawai sai ya ai sai jinin ki ya zo, to shikenan wannan azumin naki ya cika. Ko da a ce kau rana na faɗuwa ne bai wuce da second 1 ba, kuma azumin ki ya cika. Amma idan ko bata faɗi ba, shi ma bai wuce ko da second 1 ba ne ba, azumin ki na wannan ranar ba ki da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Muna fatar abin da muka faɗa daidai Allah ya sa mu yi tarayya a cikin ladan, abin da kuma muka yi kuskure Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon faɗin daidai nan gaba yayin da za mu faɗa. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.